Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Halin Yau wallafar Sarayya Gwaram. Da ƙyar ta tashi ta yi wanka, ta shirya cikin guntuwar rigar bacci cotton mara nauyi, ta zauna shan black tea, amma zuciyarta da tunanin ko MK ya yi barci, ko me yake yi yanzu, ko shi ma fushin zai ɗauka yau ba zai zo ɗakin ta ba. Tare da ya falo kafin ta kashe fitila da fanka ta shige ɗaki ta kwanta. Addu'ar barci ta karanta ta shafe jikinta tana ta tunani sai ta ji shigowarsa. Daɗi ne ya ratsa ta har ta saki ajiyar zuciya. Yana tsaye ya kunna fitila, idanunsu ya haɗu, nan da nan ta ɗauke idonta. Ya kashe fitilar ya nufi gadon yana kwanciya, ya janyo ta jikinsa ya saki ajiyar zuciya tare da faɗin, "Ni ba zan iya fushi mai yawa da ke ba, ɓacin ran da kika sa ni ɗazu na yafe miki, kin ji mai sa'ada? Ke ma ki yafe min abin da na yi miki, ki kuma faɗa min don kar na sake maimaitawa a gaba." Uffan bata ce ba, amma farin ciki ke ratsa ta yanda yake ta rawar jiki da neman sulhu. Kin ji, bai jira amsar ta ba ya sake cewa, "Don Allah me na yi miki haka da har zuciyarki ta gaji da zaman aurenmu? Ban yi zaton akwai abin da zan yi ki daina so na haka ba." Haka kawai ta ji zuciyarta ta karye, hawaye ya cika mata ido. Cikin rawar murya ta ce, "Ban daina son ka ba ai, kawai haƙura zan yi dan shi ne ya fi alkhairi tun baka juya min baya ka fara wulaƙanta ni ba." Jikinsa ne yayi sanyi kalau, a sanye ya ce, "Mafarki kika yi akan zan juya miki baya? Yanzu a zaman da muka yi baki fahimci irin son da nake yi miki ba, kin fi ƙarfin ki wulaƙanta a hannuna Sa'ada." Ta kasa cewa komai saboda tana buɗe baki kuka za ta yi. Ya sake cewa, "Na ji daɗi da ba daina so na kika yi ba. Ina haɗa ki da girman Allah ki fitar da ni daga duhu. Me na yi miki?" Kukan da take matsewa ne ya subuce mata. Hawaye har akan ƙirjinsa, ya rasa abin da yake masa daɗi. Hankalinsa idan sun kai dubu to a tashe suke. Haka ya dinga jijjiga ta yana shafa gadon bayanta tare da faɗin sorry tamkar mai mata bita. Da ƙyar ya shawo kanta ta buɗe baki ta ce, "Tun farko na so na haƙura da aurenka saboda yadda kake nuna min I'm nothing to you. Sai dai na san Baffa ba zai fahimce ni ba, tunda sai da ya tambaye ni ina son ka na ce masa eh, iyayenka sun zo gurinsa, to ba ni da sauran dama, ban isa na ce na fasa ya saurare ni ba." Ta sarara ta ja hanci sannan ta ɗora da faɗin, "Muna cikin wannan yanayin sai na yi kuskuren shiga motar saurayi. Kuskuren da ni kaina na yarda ban kyauta ba, babu irin haƙurin da ban baka ba amma ka ƙi. Ƙarshe na sake yin wani kuskuren, na ɗauki jiki na bi ka har inda kake don ka gane yadda fushinka ya hana ni zaman lafiya. Sai ka bi ni da wulaƙanci kala-kala har ka buɗe baki ka ce min wai ballagaza a kan idona." Kukanta ne ya dawo sabo. Ta shiga yin sa har da rerawa tamkar a cikin nishaɗi take don kawai ta sake tayar masa da hankali. Ai kuwa gogon ya kasa cewa komai tsabar yadda komai ya tsaya masa cak, yana tuno Baba Idi da ya ce lamarin mata yana da gigitarwa, tabbas ya yarda gashi 'yar yarinya ƙarama tana neman zautar da shi. Cikin kukan ta ce, "Tun lokacin na tabbatar barinka shine ya fi alkhairi tunda zaka iya jifa na da wannan mummunan kalma a ranka, sai kuma na ga gara na nuna maka ni ba ballagaza bace, hakan kuma ba zai yiwu ba sai mun yi aure. Zuwa yanzu na san ka gane cewa idan ni ballagaza ce ko aka san haka." Tsawon lokaci MK ya kasa buɗe baki yayi magana, yayi shiru yana jin kukanta har cikin kwakwalwarsa. Da ƙyar ya buɗe baki murya babu sauti ya ce, Ba har zuciyata nake nufin wannan kalmar ba, sabal da baka na yi." Da sauri ta ce, "Ai sai na tambaye ka ni ce ballagaza ka ce eh, idan akwai kalmomin da suka fita muni na haɗa da su domin na siffantu da hakan. Billahi lazi baby, kishi ne ya rufe min ido a lokacin, amma har zuciyata ba haka nake nufi ba. Na yarda na yi laifi, ki yi haƙuri, na tabbatar ke ɗin katangaggiya ce." Zamewa ta ya jikinsa ta koma ƙarshen gado tana sake sabunta kukanta wanda take yi tare da faɗin, "Ni ba zan haƙura ba, kai ne za ka yi haƙuri, kar ka wahalar da ni." Mirginawa ya tarar da ita a ƙarshen gadon, ya riƙo ta tana turjewa. Kukan gaske take yi sosai har da bubbuga kafafuwa tamkar wata ƙaramar yarinya. Kwantar da murya yayi sosai tare da cewa, "Baby na, tsaya ki ji, tsakaninki da Allah tunda muka yi aure wace irin kalar soyayya ce bana yi miki? Ai dan kaga zargin da kake min ba gaskiya ba ne, bayan haka kuma kana hutawa da ni." Ya rasa ta inda zai bullo wa wannan yarinyar, ya numfasa ya ce, "Zaman da muka yi na wata 2 har da ɗoriya ban yi wani abu da kika gamsu sanki nake yi da iyakacin gaskiyata ba? Ko a lokacin da kike ganin bana tarairayar ki, ai ƙona min rai kike yi.
Na ce ba na son ganin ki da ɗan iskan yaron nan amma baki ji ba. Haka na yi ta haƙuri, ba dan ina son ki ba za mu yi aure ne? Ya sake tausasa murya ya ci gaba da faɗin, saboda Allah in dai dama ba wani abu ba ne a ranki, menene na dawo da abin da ya wuce? Ba haka kawai na faɗa miki maganar da kika kullace ni a ranki ba, ke kika janyo. Ko ba ni da alaka da ke, zan yi kishin yanayin da na ganki a matsayin ki na mace mai daraja. Yayi shiru yana jin shashshekar kukanta, tana ta ajiyar zuciya tamkar wadda yayi ni yana dukanta. Na roƙe ki ki daina kukan nan haka kin ji, na yarda ban kyauta miki ba, ki haƙuri kin ji. Ta yi shiru kamar yadda ya roƙa ɗin, har da gyara kwanciya da lulluɓa alamun barci za ta yi, tana sakin ajiyar zuciya a ranta kuma tana faɗin sai kuma rikicin gobe da safe. Ya so su kasance tare amma saboda tsoron kar ta ci gaba da yi masa kuka ya sa ya ƙyale ta. Ba a jima ba ya ji saukar numfashinta, alamun bacci ya yi awon gaba da ita. Ya saki goron numfashi ya haska fuskarta da hasken wayarsa ya ga hawaye duk ya bushe a fuskar. Kuma wani abin dariya ita da kanta ta ɓoye fuskarta a jikinsa. Tsintar kansa ya yi da gyara mata kwanciyar yanda za ta ji daɗin yin barci. Yana dawowa daga masallaci ya tarar ta ɗora sabon kuka, ga akwatinta akan gado sai zuba kaya take yi tamkar mai shirin yin balaguron wata guda. Zama yayi a gefen gadon yana kallon ikon Allah. Da asubar fari za ta fara yi masa masifa tamkar ba jiya ta yi ba. Duk irin haƙurin da ya bata ashe ba kam ta yi masa. Yana kallon yadda ta gama shirya akwatinta ya kasa cewa komai saboda gaba ɗaya he is speechless. Wanka ya ga ta shiga yana zaune ta fito ta shirya cikin riga da skirt na English wears. Skirt ɗin iya gwiwarta, rigar kuma body hug ce an rubuta baby girl. Ta kama ta ainin musamman daga ƙirji, ta gyara zaman ribam ɗinta a kitsanta na shuku. Ta yi masa kyau ba kaɗan ba, har ya dinga raya ma don ta tayar masa da hankali ne yasa ta yi wannan shigar da asubar nan, tunda ta san yau ya kwana bai taɓa ta ba. Ta shafe jikinta da turaruka kala-kala tun daga na jiki har na kaya, sannan ta ɗora baƙar doguwar riga a kan kayan, ta yane fuskarta da ɗan mayafin rigar. Ta ɗauko takalmi da jaka ta saka, sannan ta ja akwatinta ta nufi ƙofar barin ɗakin. Wata irin fusga ya yi mata ta dawo da baya kamar za ta faɗi, sai kuma ta dare akan ƙafafunta. Kafin ta yi magana ya riga ta da cewa me kike shirin yi ne haka? Ina ce tun jiya magana ta wuce ko? Hawaye yana zubar mata ta ce wallahi ba ta wuce ba, don kuwa ni ba zan sake zama da kai ba. Dariya ce ta subace masa wadda babu nishaɗi. Ya ce oke, tunda haka kika zaɓa shikenan, sai na ga wanda zai raba ki da ni ɗin. Ta juya za ta sake fita, wannan karin da ƙarfin gaske janyo ta ya jefa ta a gado tare da faɗin wannan shine gangan, ba za ki fita ko ina ba. Bai wani ɓata lokaci ba ya bi ta danne ta da dukkan ƙarfinsa. Ta kasa koda kyakkyawar motsi sai da ya tabbatar ta yi laushi sannan ya ɗaga ta. Sai kuka take yi masa mai sauti amma bai kula ta ba. Tun tana turjewa har ta kasa ta yi laƙwas abinta. Sai da ya tabbatar ta wahala sannan ya rabu da ita. A shirye ya fito hannunsa riƙe da makullin mashin, tana kwance inda ya barta tana kallonsa. Ta tura baki gaba ta ɗauke kai, murmushi yayi ya ce kin ga kwana 3 kenan ina fita da yunwa amma ya a ƙoshe zan fita, kullum haka zan dinga yi miki. Harara ta watsa masa tare da cewa idan na zauna ba. Murmushi yayi tare da faɗin babu inda zaki iya tafiya ki bar ni, wa zai iya da wannan fitinar taki idan ba ni ba. Ganin magana yake nema yasa ta daina tankawa. Zan tafi, ki tashi ki yi wanka ki karya, idan na dawo ban tarar da abinci na ba ki tabbatar ke ce abincin. Ya fita yana faɗin sai na dawo. A fili sharewa ta yi amma a zuciyarta addu'a take yi masa. Yana barin tsakar gidan ya janyo ƙofar ya rufe ta da kwaɗo, ya saka makullin a ɗan jikin fulawa. Ya fitar da mashin ɗinsa ya bar ƙofar gate ɗin ba tare da ya rufe da jamlock ba. Wanka ta sake yi, tana yi tana tsaki. Haka kawai an mayar da mutum kamar agwagwa. Ta mayar da kayan da ta cire ta shafa mai. Doguwar rigar kuma ta ninke ta mayar da rowa. Sai da ta gyara gidan fes ta share ta goge ko ina, ta kunna risho ta ɗora tukunya ta dafa indomi. Dogon hijabi ta ɗauko ta saka, ta ɗauki kaskon turaren wuta. Lekawa za ta yi ta samu yaron da zai samo mata garwashi a gidan maman Nana. Jin duniya ƙofar ta ƙi buɗewa, gashi kuma ba da mukulli aka rufe ba. Kan dole ta haƙura bayan ta hango kwaɗo ta yar ƙaramar ƙofa. Murmushi ta yi tana faɗin ya ɗauka da gaske tafiyar zan yi ko? Tana karyawa ta yi wanke-wanke, ta ɗaura abincin rana. Farar makaroni ta dafa ta fito da miyar kifi daga firij ta ɗumama ta bar ta akan rishen. Ta juya makaronin a plus ta aje, ta tsinci kanta da son haɗa masa zoɓo. Nan da nan ta dafa ta haɗa ta saka a firij, sai ta gyara kicin ɗin sannan ta tafi ta kwanta. Babu jimawa barci ya awon gaba da ita. Buɗe ido ta yi ta gan shi a tsaye a kanta alamun shi ne ya tashe ta. Miƙa ta yi ta sake juyawa don ci gaba da yin barcin.
Ki tashi ki yi sallah, ƙarfe 2 ta wuce. Kan dole ta tashi don kuwa ba ƙaramin jin daɗin barcin take yi ba. Har ta idar yana kishingide a gefen gadon ya kalle ta ya ce, "Kin yi abinci ko kuwa ke ce abincin nawa? Dan Allah ka bar ni in ji da abin da ya dame ni. Ina ce rufe ni kai ko kai baka yi tunanin faruwar gobara ko wani abu na ibtila'i ba?" Cike da rashin damuwa ya ce, "Na fi ki tattalin lafiyarki, na riga da na yi rigakafin komai, baki amsa min tambayar da na yi miki ba." Shiru ta yi ta ƙyale shi, ganin haka ya miƙe yana nufota. Falo ta fita a guje tana faɗin, "Wallahi ba za ka tsofar da ni ba, ai ga abincin naka can a kicin." Yana dariya ya biyo ta ya zauna a kujera ya ce, "Zubo mana, ni na ƙoshi." "To ni zubo min." Ta fita tana ƙunƙuni, ai tun farko shine yake zubo masa abincin, sai yau ne zai ce wani ta zubo musu? Haka ta shiryo masa abincin har da zoɓo, daɗi ne ya kama shi sosai, ya dinga cin abincin hannu baka hannu ƙwarya. Tabbas tun da ya fita bai saka komai a cikinsa ba. Yana kallon yadda ta zauna a falo, ya san ta ƙi shiga ɗaki ne don kar ya mata wani abu. Abin da bata sani ba shine a falon ma ba zai fasa abin da ya niyya ba. "Sa'ada, don Allah mu shirya haka nan kin ji, wallahi na gaji da fushinki. Ki yi haƙuri kin ji, na janye, wallahi ke kamila ce kuma mai kirki." Ko kallonsa bata yi ba bare ta amsa masa. "Ki dinga siyar min da fushin to." Ta zumbura baki sosai ta sake yin shiru. "Ki shirya gobe na kai ki ki wuni a wurin inna, idan za mu dawo sai mu tsaya a Sahad Store mu siyo ayon ɗin da kika ce min kina so." Nan ma shiru. "Wai baki ji ba? Ni wallahi albarka." Tom kenan, satin sama makaranta za ta tura mu jami'ar Jos Semina, ki shirya mu je ki gaida Anti Sumayya. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta, shi ma murmushin ya yi tare da tambayar, "Kin sayar?" Kai ta ɗaga tare da cewa, "Eh, amma fa har da fitar goben." "Na sani ai tunda mun shirya, mu je ki taya ni barci, kin san jiya ban yi wani cikakken barci ba, kuma na yi fitar sassafe." Sai da ya fita ya kewayo sannan ya kwanta, ta bi shi tana masa tausa har ya fara yin bacci. Shi kenan rikici ya ƙare. Ran da suka tafi Jos ba su isa ba sai da yamma likis, don haka a hotel suka sauka. Duk da Sa'ada so ta yi ta sauka a gidan Sumayya. Washe gari da safe da zai fita wurin aikin da ya kawo shi, yake ta shirya ya raka ta, da yamma sai ya je ya ɗauko ta. Nan da nan Sa'ada ta canja fuska tana faɗin, "Ni da ka bar na dinga kwana a can, tun da dai kwana 3 kawai za mu ƙara yi." Kai tsaye ya ce, "Ba zan miki ƙarya ba, ba zan iya ba wallahi. Zan dinga kai ki da safe, idan yamma ta yi zuwa magariba zan dinga zuwa muna dawowa. Ni gaskiya kwana nake so na yi." Ido ya zuba mata sosai ba tare da ya ce mata ufan ba. Ta sunkuyar da kai ƙasa saboda yadda take jin kallon na ratsa ta. "Yini zaki yi?" Ya sake maimaitawa a gajarce. Ɓata rai ta yi sosai amma bata ajiye kayan da ta ɗauka ba. Ya kalle ta ya ga ta yi kicin kicin da fuska, ga kuma kaya a hannunta. Shi ma ya ɗaure tasa fuskar kamar yadda ta yi. "Ni ko kwana ɗaya ne ka bar ni na yi." Ransa ne ya ɓaci ya ce, "Ke ki yi duka kwanakin ma, mu haɗu a tasha ranar tafiya. Idan kuma kwanakin ma sun miki kaɗan, kawai ki yi ta zama a can ɗin har sai kin gaji kin ji." Ajiye kayan ta yi sannan ta bi shi suka tafi. Kowa sai kunci yake yi da ɗan uwansa. Shitar taxi ya ɗauka suka nufi unguwar su Sumayya. Ba mai cewa kowa uffan, da murna Sumayya ta karɓe su. Cikin ƙanƙanin lokaci aka cika gabansu da abin karyawa. A gurguje ya ci abincin ya tafi. Ciki ciki Sa'ada ta ce, "Sai ka dawo," ba tare da ta raka shi hanya ba. "A haka kike so ki mallaki mijin?" Sumayya ta tambayi Sa'ada. "Tunda kuka zo fuskar ki a ɗaure, sai da ya tashi sannan kika ware. Tun yanzu zaki koya masa bagar da lamarinki? Tun yana tsoron ganin fushinki har ya daina? Da bakinsa ya ce min zai zo Jos, na shirya zai kawo ni na gaishe ki, kuma yanzu sai ya ce wai ba zan sauka a nan ba, sai dai na dinga zuwa ina yini. Akan me zai hana ni kwana? Akan ya damu da al'amarin ki mana. Ke yanzu baki ga alherin da ya miki ba? Idan kuwa haka zaki dinga yi masa to zai daina ƙoƙarin kyautata miki. Me ya kai ki yin musu da shi har da fushi akan abin da ya zartar?" Haka ta dinga yi mata nasiha cikin rarrashi har Sa'ada ta ji bata kyauta masa ba. A ranar Sumayya ta fahimci iya na da ciki. Amma ganin bata san tana da shi ba yasa ita ma bata yi mata maganar ba. Kuma lafiyar ta kalau, babu wani tsarfacin abinci ko laulayi, kawai dai yawan kwanciya take yi. Da kanta ta yi masa waya da ta ga an yi magariba bai zo ba, tana tambayar yaushe zai zo ne. "Kin fasa kwanan ne? Yinin da na yi ba tare da kai ba a daddafa na yi shi, sai yanzu na gane. Ko ka ce na kwana ma ashe ba zan iya ba." Daɗi ne ya kama shi ya ce, "Har na dawo masaukinmu amma bari in zo." Sosai suka huta domin zuwan su Jos sai ya zama tamkar honeymoon a gurin su. Son juna ya ƙaru a zukatansu. Wani irin so da zazzafan kishin MK ya cika zuciyar Sa'ada. Zuwa yanzu ta tabbatar ya iya soyayya irin wanda ma bata yi zaton akwai irin ta ba. Kwanan su 3 da dawowa jikin Sa'ada ya rikice da wani irin zazzaɓi da amai. Ganin kullum ciwon gaba yake yi ba baya ba yasa ya kai ta asibiti. Test aka ba su tun daga kan typhoid, malaria da na ciki. Sakamako na fitowa komai negative.
Illa na cikin da ya kasance positive. Maganin tsayar da amai da ƙarin jini aka bata tare da faɗin sai a hankali za ta samu lafiya tunda jikinta ya samu sauyin yanayi ne. Sosai MK ya ji daɗi, sai faɗin alhamdulillahi yake yi har suka dawo gida. Sannu kuwa har gajiya da amsawa take yi, motsi kaɗan zai ce mata sannu tamkar mai naƙuda. Kwana 2 ta warware ta shiga harkokinta, babu wata matsalar komai. Lafiyayyen ciki ta samu, komai ci take yi abinta. Ko sau nawa MK zai neme ta ba ta gajiya. Wani lokacin ma ita take yin dalilin haɗuwar, mamakin yadda ta zama expert a wannan harkar yake yi, ba ta gajiya. Har Allah Allah take yi idan ya fita ya dawo. Ta san ita ɗin mabuƙaciya ce, tunda ta samu ciki bata sake haɗiyar wannan maganin ba, bare ta ce ko shi ne yake sababa mata wannan abun. Daga dukkan alamu cikin ne ya zo mata da wannan sabon salon, wadda take fatan kar ya zame mata ɗabi'a ta dindindin. MK daɗin hakan yake ji ba kaɗan ba, kullum cikin faɗin madalla da bebi na yake, cike da zumuɗi suke goyon cikin. Wani irin kyawu Sa'ada ta yi, fatar ta ta sake yin laushi, ta goge ta yi tas. MK baya gajiya da kallonta, musamman yanda ta cika ta yi damdam. Shi kansa MK ya murje, farinsa ya ƙaru sosai, kallonsu kawai za a yi a san suna cikin kwanciyar hankali da mutunta juna. Bayan watanni 6, zaune take a tsakar gida tana waya da Inna. Faɗi take, "Inna, har yau ba za ki zo ki ga inda nake ba?" Daga can ɓangaren ta amsa da cewa, "To bafanku ne ya hana ni, wai me zan zo na yi miki?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Na san da kin ƙarfafa Inna da tuni kin zo, haka na sha jinya har na warke amma baki zo ba. Da Anti Sumayya ce a garin nan take rashin lafiya, ai da kin je gidanta. Amma ai ni ma baffa ya zo ya ganni." Ta faɗa a sanyaye. Dariya tai tana cewa, "Iya, ashe dai har yanzu da saura. Na ɗauka kin yi hankali sosai, musamman da na ga kina zaune lafiya da mijinki kuma kin tsare kanki ba kya yawace yawace." "To Inna, yanzu na kai wata 5 ban zo nan ba, tunda na ji faɗan ku ba na yawo na tsare ƙafata, ba sai ki dinga zagayowa kina gani na ba?" "Eh, gaskiyar ki kuma, to kwantar da hankalinki, ina tafe tun daga baffan kuma yana jinki da kunnensa." Daga haka suka yi sallama ta kashe wayar, da ƙyar ta samu ta tashi saboda yadda cikin ya yi mata nauyi sosai, tamkar ba cikin faru ba. Watansa 7 amma sai a yi zaton a watan nan za ta haihu, duk da cewar watan 8 da aure. A fili ta ce, "Gara ki zo ki ganni ki ga yadda na zama." Washe gari kuwa bayan azahar sai ga Inna da 'yar rakiyar ta Zainab Ma'aji. Mamaki ne ya yi matuƙar kama Inna, ko kaɗan bata san cikin har ya tsufa haka ba, ta san dai tana zargin ko da cikin tunda rabon da ta sa iya idanta an kai wata 5 ko ma ya zarce haka. Ta zauna tana mamakin yadda ta aune ta zama babbar mace, komai nata ya buɗe. Da ƙyar take zama take tashi. Kallon Zainab Inna ta ce, "Ashe kin kusa zama uwa amma babu labari?" Dariya sosai Zainab ta yi tare da faɗin, "Inna, ina zan iya hirar haihuwar mu ta fari?" Yayin da Sa'ada ta sunkuyar da kai ƙasa alamun kunya. Zainab ce ta shiga kicin ta haɗo ruwa da lemo ta kawo Inna, ta sake komawa ta ɗauko tiren da ta gani an shirya kayan abinci a kai. Hira suka yi sosai cikin walwala har Inna ta fahimci sauyin da iya ta yi, ta fara yin hankali. Sai da suka zo tafiya ta fashe da kuka kamar wata sokuwa. Cike da tarin ƙauna Inna ta saka ta a jikinta tana faɗin, "Kukan na menene kuma iya? So kike yi ki tayar min da hankali bayan cike nake da murnar ganin ki cikin nutsuwa da walwala, ko kuma wani abin ne ke damun ki?" Cikin kukanta ta ce, "Ni so nake yi ki dinga zuwa." Cikin rarrashi ta ce, "Wani satin zan dawo kin ji, ai yanzu kam dole baffan ku ya bari na dinga zuwa akai-akai." Da haka ta lallaɓa ta suka rabu lafiya. Ta raka su har gate bayan Inna ta shiga ɗakunan ta gani tare da sanya mata albarka. Suna tafe Inna ta ce da Zainaba, "Ina ta murna iya ta yi hankali, ashe dai da saura, in dai ba su take na zama uwar zamani ba, ina ni ina zariya a gidanta." Dariya sosai Zainab ta dinga yi tana faɗin, "Menene a ciki Inna? Kin san baffa ne ya hana mijinta barinta zuwa gida. Ke ba sai ki dinga zuwa ba? Ba ku da hankali." Har gida Zainab ta raka Inna sannan ta tafi gidansu. Allah Allah Inna take yi baffa ya dawo ta bashi labarin irarsa ta kusa zama uwa. Tunda sai Inna suka tafi ta ɗebo kayansa da ya wanke jiya ta zauna ta fara guga. Ta kammala nasa tsaf ta ci ƙarfin nata ya dawo. Ta fara ƙoƙarin tashi ta karɓe shi. Ya tsaya daga inda yake ya buɗe murya ya ce, "Yi zaman ki ki ji da kanki kin ji." Ta koma ta zauna tare da cewa, "Sanda dawowa." Bai amsa ba ya shiga kicin ya ajiye ledar hannunsa ya zubo abinci a plate tare da cokula guda biyu. Gefe kuma ya wanko gwaba ya zuba a kwano. Yana zama tun kafin ya yi magana ta sa hannu ta ɗauki gwabar ta fara ci. Ya kalle ta ya ce, "Sau nawa zan ce miki daina gugar nan? Idan na samu dama zan yi. To ina zaune haka ai gara na dinga yi. Ni fa har wankin ma zan iya yi mana. Kawai dai na bari ne saboda ka ce ba ka so." Ya zuba masa abincin yana faɗin, "Mun yi baƙi ne yau ko kuma wani abin za mu yi da daddare?" Tana murmushi ta ce, "Yau babbar baƙuwa muka yi baka nan." Ya zuba mata ido cike da Neman ƙarin bayani. Inna yau dai Allah ya nufa ta zo. Da sauri ya ce, shi ne baki faɗa min ta zo ba? Ni ma fa ban sani ba, kawai ganin su ne ita da Zainab. Ba ni labarin yadda ta kaya. Kin saka hijabi kin ɓoye cikin? Tana dariya ta ce ban saka ba, amma dai na ji kunya ba kaɗan ba. Ita fa bata san ya girma haka ba. Shi ma cikin dariyar ya ce, to me kika ba su da za su tafi? Ban ba su komai ba. Ya rage fara'a ya ce, kai iya, saboda rowa. To ai na ga farkon zuwa na na kai mata atamfa da sabulai. Zuwan da na yi na ƙarshe ma ka ba da kayayyaki na kai mata. Yanzu ni kuma ba kuɗi ne da ni ba. Kuɗin da yake cikin durowa a ɗaki na fa? Ya tambaye ta yana kallon ta. Uncle, ai ban faɗa maka zan taɓa ba. Sannan kuma cewa kai na sayayyar kayan bebi ne. Daga yau ban miki iyaka da komai nawa ba akan su Hajiya da kuma Inna. Komai kika ba su ba zan ce dan me ba. Tom kenan, nagode sosai kuma zan gyara. Ina ta cin abinci baki saka hannu ba. Ci abinka, ni kunu zan sha. Ɗazu Zainab ta taya na muka yi. Kwana biyun nan ban san me yasa bana son shinkafa ba. Sai da ya kammala cin abincin ya tashi ya zubo mata kunun a katon mug. Sannan ya jona gugar ya ci gaba da yi. Suna zaune aka fara kiran magariba. Daidai lokacin kuma ya kammala musu gugar gaba ɗaya. Ya yi alwala ya nufi masallaci. Ita ma tashi ta yi da ƙyar ta yi alwala. Kafin ya dawo ta shirya kayan su cikin durowa. Ta tattare falon, ta kunna turaren tsinke. Haka kwanaki suke shuɗewa har watan haihuwa ya kama. Komai na Sa'ada ya sake canjawa. Fuskarta ta yi wani iri, hanci ya buɗe sosai, baki ya zama ƙato tamkar ba Sa'ada 'yar kwalisa ba. Ita da kanta ba ta son ganin fuskarta a madubi. MK idan ya kalle ta dariya take bashi, amma baya iya yin dariyar a gabanta. Dan tun kwanaki da ya kalle ta ya fashe da dariya, ita kuma ta saka masa kuka mai tayar da hankali. Shikenan bai ƙara yi a gabanta ba, sai dai idan ya fita ko kuma ya shiga ɗakinsa sai ya yi dariyarsa mai isassa. Bayan sun gaisa da Hajiya Babba, ya tambaye ta yadda za a yi akan sayayyar kayan haihuwa. Ta kalle shi da kulawa ta ce, haihuwar ta matso ne? Ya ki tankawa, ta yi murmushi ta ce, yanzu fa an daina wannan al'adar. A yi siyayya amma wai sai ranar suna za a ba da kaya. Kawai ku je ku sayo kayan ku ku ajiye, Allah ya raba su lafiya. A zuciyarsa kawai ya amsa, ya yi mata sallama, ya yi ɗakin uwarsa. Ya yi mata bayanin yadda suka yi da Hajiya Babba. Ta ce shikenan ai hakan yayi daidai yadda ta faɗa ɗin. Ko ka haɗa su da Samira ta raka ta, tunda ku ba ku san mai aka fi buƙata ba. A gidan ya ci abinci kasancewar daga makaranta ya zarto. Sannan ya yi musu sallama ya tafi. Haka kuwa aka yi tare da Samira suka je kasuwar kayan jarirai ta asibitin Nasarawa suka zaɓo kayayyaki daidai misali wanda za a fi buƙatar su. Ganin kayayyakin nan ya ƙara wa Sa'ada ƙaguwar ta haihu. Da MK ya dawo ya ga yawan kayan da kyawun su, shi ma ya ji daɗi sosai tare da yaba wa Samira. Daɗi ne ya kama shi ganin da yi Sa'ada tana murnar kayan, ya ce me ya rage ba a siya ba? Uncle, komai an siya, kawai rigunan ne unisex, sai an yi haihuwar sannan za a sayi na mace ko na namiji, sai kuma durowar baby. To shikenan su ma za a saya muku kinji, ke ina naki kayan? Ta fara ɗaɗɗaga kayan gurin tana neman ledar da kayan suke ciki, shine ya hango ta. Ta faɗa tsakanin kujeru da ƙyar ya iya janyo ta. Ya buɗe yana ganin inner wears ne sai pad saboda ya tura Lagos Anta Hafsatu ta siyo mata laces da shadda. Ya ɗaga brazier da ta yi masa kyau sosai har zai mayar sai ya yi niyyar tsokanar ta ya ce, anya wannan za ta yi miki kuwa? Za ta yi mun mana, baka ga an ƙara size ɗin akan wacce na saba sawa ba? To abin ne na ga kamar ba za ta rufe su ba ai. Kuma haka zan ta zama, A'ina ta ce wai zan sace. Ya guntse dariyarsa ya fita yana faɗin yanzu da an yi magana sai ki ɗau zafi. Sai da ya dawo ya zauna ya ce ki fito da kayan da zan kai miki ɗinki kin ji. Shiru ta yi masa tana al'adar ta zumbara baki. Mazewa ya ce da ke fa nake magana. Kin san na sha faɗa miki ba na son na yi miki magana amma ki yi kamar baki ji ni ba. Ga mamakin sa sai ya ga hawaye na zuba a idanuwanta. Kafin ya tambayi ba a siya tana cewa da alama dai idan na yi ƙiba daina so na za ka yi. Kullum sai ka yi min dariya. Ina kallon ka fa kawai sharewa nake yi. Dan ma kai ne kamar da ni hakan. Ta ƙare faɗa tare da kifa kai a hannun kujerar take zaune tana masa kukan iya shege. Maimakon ya ji ya damu sai kawai dariyar ta zo masa sosai ya dinga ƙyaƙyatawa abinsa. Lamarin da ya harzuƙa ta ta tashi ta koma ɗaki tana kuka sosai. Sai ya yi shiru da ya hasaso yanda hanci da ba. Sai ya yi shiru da ya hasaso yanda hanci da bakinta suka zama sai ya sake fashewa da dariyar. Ya jima kafin ya samu dariyar ta tsaya masa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.